Qalu inna lillahi. Tabbas dai mutuwa darasi ne babba, kuma kazalika mutuwa aya ne. Shi sa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin kallon wasu bidiyoyi da muke tafa da su kamar yadda kuke gani a nan. Amma fa allegedly, inda muka samo rahoton da kuma bidiyon akan cewa gurin zaman wato shahararren ɗan daban nan ne na jihar Kaduna wanda aka kashe mai suna Habu Ɗan Damisa, irin yadda aka gudanar da zaman makokin nasa. Duk da dai muna ɗauke da wasu bidiyoyi inda za ku ji mutane ke ci gaba da masa addu'a kan cewa Allah sa ya girbi abin da ya shuka, inda kuma wasu daga ciki yaransa za mu ce su kuma suka fito suna martani da kuma zage-zage. Duk dai masu sauraro, muna ɗauke da wasu 'yan takaitattun bidiyoyi wato akan Habu Ɗan Damisa, wanda rahotanni suka fito akan cewa jami'ai ne dai suka samu nasarar kashe shi. Sannan kuma kazalika bayanai sun fito akan cewa shi ma ya jima yana aikata ba daidai ba da kuma cin zarafin al'umma tare da kashe mutanen da ba su ba su gani ba, inda mutuwarsa ta sa wasu da dama suke murna, wasu kuma suke nuna takaicinsu. Kuma dai menene dai, muna roƙon Allah da Allah ya ji kan magabatanmu da kuma mamatanmu. Amma masu sauraro, kafin dai muka yi ga sako muku cikakkun bidiyoyi, gare mu so da kuma mu je irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Amma masu sauraro, muna so don Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin da kuma wasu rahotanni akan Habu Ɗan Damisa.
Ka ciki fa.
Maza tuwali.
Ai na san halinka ba tun yau ba.
An yi kuma an gana nan durin wannan. Allah ya
gana gasa.
Allah ya ya huta. Allah ya dan kira makoki, Allah ya kara maka. Allah ya ya huta. Allah ya kara mana ne.
Sai ya danna.
Kai, ya zo da zaka ci saurari dan durin wannan kai. Zaka yi saurari na gaya ma.
Haba na layin ɓaure.
Kai, an ya gaban ka ba a da yan wa wala buwa. Allah ji go dan ladi baban gwaci, Allah kai rawa maka wani. Allah dan kare wa Allah kai rawa maka wani. Ni ma ku karin baban gwaci.
Kare ya kashe ragon layya.
Kutuma durin wannan.
Kare ya kashe ragon.
Wallahi ba na amana wallahi wanda ba ni gaskiya ya ba na ba shi dan durin.
Haba su kifa.
Ba na amana zai wume wasa ko yanzu. Wallahi ba na amana wallahi zan zuzu dan gajiya ko dare ko rana. Ya zo da ya yi ɗauka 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 ɗauka. Ta bai ne yake nema na. Ta bai ne yake nema na. An yi an kuma an yi an kuma a gaban ka. An yi aika a gaban ka an yi ɗan kutuma.
Ina wa ma?
Kai yana nan wallahi.
Ina Haruna malam?
Wallahi yaran suna nan.
Ina dan wali?
Wallahi suna nan har gobe.
Ina Musa na haule?
Ko yanzu dan durin wani gaya wa.
Na fa san mahaukatan na tun ina dan ƙarami.
Kuma bura wannan kai.
Ka sani na sani.
Ni mugu Wallahi karen karen Aminu baban soja ko yanzu. Ba na wani kan alhazi kare ko yanzu. Wallahi na ga ma ba na amana sai magana ko dare ko rana. Wallahi ko dare muna wani nan. Ko da yake ko ba mu da ni mutsiyaci ba ko mutsiyata ko yanzu dan durin wannan kai. Da zuri.
Mutane sun ci gaba da faɗan halayensa da wata baiwar Allah ta turo da wannan saƙo. Zan taɓa manta 28 ga watan Jun 2017, ranar da wannan azzalumin ya kashe min yayana har lahira. Ya sha nono ya bar mun je har gurin aikinsa na kanikanci a unguwa mai suna Ma'azu. Ba a nan ta tsaya ba, ta ce ya soka mai makami mai tsini sai da ya taɓa mai zuciya. Subhanallah. Kuma yayana bai da laifi, mahaifinmu ne baya goyon bayan ta'addancinsa, kwacen waya da kuma cin hakkin mutane. Ga inda abin zai fi baku mamaki, dan ya huce takaici shine ya kashe dan uwana har lahira. Ƙarshe ta ce ita fi wannan case ɗin sai dai kawai a gaban Allah. Da ɗayan ɓangaren kuma suka fara mai da martani.
Don babar ku kafa kuma ta kullu nafsin za'iqatul maut, ko ba haka ba? Dukkan mai rai mamaci ne. Dan gindin babar ku ƴaƴan karuwai, har da wayan ƴaƴan tsinannu, ƴaƴan su malamai, ƴan TikTok, dan gindin uwar maman su, ɗan karuwa, wani karfan malami, kana wani cewa ɗan daba, ɗan ta'adda ne. Dan gindin maman babanka, Allah kaɗai ya san kai me kake yi. Ɗan tsinanniya, kila ta kashin ma yaran mutane kake ci, ɗan karuwa, dan gindin babanka, Allah kaɗai ya san me kake aikata.
Ina kulan dan malam.
Allah ya ɓoye ta. Ga wani almajiri, shi ɗan garin Kaduna ne almajirin nan. Ana ce me sunanka? Sunan shi Usman Kwaibu. Wannan sunan kakana ne Usmanu, amma ana kiran shi da wai lakani Kwaibu. To wannan kuma dai almajiri ne, kuma ɗan garin Kaduna ne. Ba mu san dai me ma iyayen shi ba yasa suka kai shi bara kuma a garin shi, a state ɗin shi. To amma bai kamata dai mu tsawwala bincike ba tun da wala ta da su. Allah na tsananta bincike, amma kuma da mun tambaye shi menene yasa iyayen shi har suka mai haka ko sai kai shi almajiranci, kuma da kular shi yake bara. Daga kular. Rana shau na. Dogo naka babu. Dogo naka. Ado fara dora naka a sama. Sama dora mai. Ado dora naka a sama. Dora ado. Kai zo naka zuwa kar ka cire. Zan zaro na dora shi a sama. Oya. Sidi roba. Rana.
Masu sauraro, wannan su ne kaɗan daga cikin wasu abubuwa da suka danganci wato Habu Ɗan Damisa, wanda dai asalinsa ɗan jihar Kaduna ne da ke arewacin Najeriya, wanda dai jami'an tsaro suka samu nasarar kashe shi. Sai dai kuma mutuwar Habu Ɗan Damisa ya bar dai baya da ƙura, inda mutane da dama ke ci gaba da cece kuce, musamman ma al'umma daga yankin jihar Kaduna, inda suke ci gaba da tofa albarkacin bakin su akan mutuwa na wannan bawan Allah, inda wasu suke bayyana akan cewa ya jima yana addabar al'umma, wasu kuma suna cewa ya jima yana kashe mutane, ya tura mutane da dama zuwa barzahu, inda wasu suke masa mummunar addu'a da kuma mummunar fata a gurin Allah subhanahu wata'ala. Sai dai kuma wasu su kuma sun fito ne suna nuna rashin jin daɗin su akan yadda aka kashe Habu Ɗan Damisa, inda suke ganin cewa tabbas jami'an tsaro kwata-kwata ba su yi masa adalci ba, domin Habu Ɗan Damisa mutumin kirki ne, in ji wasu kenan, kamar yadda suke bayyana irin nasu ra'ayoyin wasu, inda kuma wasu suka fito a kafafen sada zumunta suna ta zage-zage da kuma wasu maganganu waɗanda ba su kamata ba. Duk da dai mun san ba mu kawo muku bidiyon ba sakamakon irin munanan kalamai da wasu suke a cikin bidiyon. Shi dai wannan bawan Allah, ko ma dai menene dai, ya riga da ya riga mu gidan gaskiya. Domin mun san kuma dai masu sauraro akwai kalamai a bakin ku, watakila ko ma kuma masa farin sani fiye da yadda wasu da suka san shi suke bayyana mana irin nasa ra'ayoyin. Tabbas ya mutuwar wannan bawan Allah babban izina ce ga daukacin al'ummar duniya ma baki ɗaya, domin mun san cewa babu wanda zai so a ce yau ya mutu ya ji ana masa munanan fata, ana kuma danganta shi da azabar Allah. Kowa mun san ba zai so hakan ba. Shi sa masu sauraro muke ƙara jan hankali a gare ku, mu da muke raye ba wai dabarun mu ba ne yasa har kawo yanzu muke raye a wannan gidan duniya. Muna so ku sani cewa mutuwa takan iya zuwa a kowane lokaci. Shi yasa ake so bawa ya kasance mai aikata kyawawan halayya, domin saboda watan wata rana, domin koda ko babu mutuwa akwai tsufa, kuma kazalika zaka iya tara iyalai, sannan kuma abubuwan za su iya kana rayan ma ka tsufa, lokacin da karfinka ya gaza, za ga mutane suna munanan kalamai akan ka, ko kuma abin da ka bari, wato iyalanka, ka ji ana jifan su da munanan kalamai saboda baka shuka mai kyau ba. Sannan kuma uwa uba akwai mutuwa. Da ran da ka zo aka waye gari babu kai a wannan gidan duniya, maimakon aji mutane suna maka yin addu'o'i da kuma fatan samun rahama Ubangiji, sai kuma aji mutane suna maka munanan addu'o'i sakamakon abubuwan da ka shuka ba abubuwa ba ne marasa kyau. Idan kana da iyaye ko ƴan uwa, tabbas idan suka ji ba za su taɓa jin daɗin irin abubuwan da al'umma suke faɗa ba, kuma alhalin cewa kai ne fa ka jawo kanka. Idan kuka yi duba da mutuwan Ɗan Damisa da kuma mutuwan wasu irin shahararrun 'yan daba da ake jami'an tsaro suke samun nasarar kashewa, da kuma irin kalaman da mutane suke yi, sai ku ji kwata-kwata abin babu daɗi, amma kuma menene su suka jawo kansu. Muna roƙon Allah da Allah ya sa mu dace, da Allah ya ci gaba da shiga al'amuranmu, da Allah ya shirye mu, ya shirye zuri'anmu, ya sa idan mutuwa za ta ɗauke mu, ta ɗauke mu da kalmar la ilaha illallah. Allah ya sa idan muka mutu a ci gaba da yi mana addu'o'i da kuma fatan samun rahamar Ubangiji, ba wai a ci gaba da danganta mu da munanan kalamai ba, domin tabbas fa abin babu daɗi. Yasa dai ma sauraro muke so don Allah duk abin da mutum zai dinga yi a wannan gidan duniya ya dinga tunanin cewa akwai ranar da za a waye gari baya nan a wannan gidan duniya. Shi kuma ita mutuwa in an tafi, an tafi kenan, babu maganan dawowa, balantana ka dawo ka sake gyara kurakuranka.
Kuma kazalika kowa yana da burin ya ga in ya mutu ya ji ana masa addu'o'i. Kuma kazalika yan uwa da abokanan arziki suna so su ga idan dan uwansu ya mutu su ji ana yi masa addu'a da kuma kyakkyawan fata, ba wai su ga ana ta cece kuce da kuma danganta su da irin munanan kalamai ba. Yan uwa, sai mu kula, sannan kuma mu ci gaba da ƙara kiyayewa. Mutuwa dole ce, kuma kazalika mun san cewa kun san mutuwa dole ce. To me zai hana mu gyara domin samun dacewa? Domin gidan duniyan nan fa ba fa komai ba ne. Ɗan lokuta ne kalilan muke da su a wannan gidan duniya. Yau kai ne, gobe ga ɗan uwanka. To me zai sa mu tsaya har muna kashe mutane ko kuma muna kwacen waya kuma muna cutar da al'umma? Gwara mu gyara zukatanmu domin mu mutu mu samu rahamar Ubangiji.